Ka samu mutanen da suka yi nadama furta magana. Saboda shi harshe nan da kuke ganin sa, duk wanda ka gani a wuta aka ce mafi yawanci harshe ne kai shi. Wa hal yakubbu nas ala wujuhihim fin nar, sai aka ce illa hasaidu alsinatihim. Ba wani abu ne yake kai mutane wuta abin da harasansu suka girbo musu. Annabi ya ce mutum zai faɗi kalma yana ganin ba ta da nauyi, amma sai ya shekara 70 bai ƙarasa zuwa ƙasan wutar jahannama ba. Kun ga, domin aka ce ita kamar shaidar zir, ko kai wani ƙarya ka faɗa abin da bai faɗa ba, ko ka tunkuɗe masa abin da ka san yayi, ko a kirawo ka shaida ka faɗi shaida ba ta Allah ba, abubuwa da yawa suna kawo su. Amma a dunkule an ce abubuwa guda huɗu suke kawo wannan. Abu na farko aka ce akwai hikidi. Hikid. Wannan yana daga cikin cututtukan zuciya. Haka kawai ka ji baka son wani mutum, kuma an tambaye ka me yi maka ba za ka iya faɗa ba. Haka kawai ka ji ba ka son ka ga wani mutum ya zama wani abu ko ya samu wani alheri, wannan shine hassada. Ko kuma ya samu so kake abin ya lalace. Wannan abubuwan guda biyu suna jawo kai wani ƙarya ko kai shaida a kansa ba ta gaskiya ba. Abu na uku shine gaba. Ita kuma gaba abubuwa da yawa suna kawo ta. Wani a harkar sana'a ku ce, tare kuke yin sana'a, sai kake ganin kamar ya zaƙalƙale a kai, sai ku kama adawa. Wataƙila ya yi gaba da kai, ya samu abin da baka samu, kun kasa ka kwashe, shi bai kwashe ba ya siyar. Me laifinsa? Eh?